So kun ga AA namu yayi babba na H1 a nan kenan. Idan muka sa H2 zai ragu ya mayar mana da shi na H2 ya ragu. Muka sa H5 zai ragu ya dawo shi na H5. So a nan mun gane nan wajen is vulnerable to, za mu iya cewa HTML injection, tunda yanzu mun yi test na HTML ne. So bari mu gwada test script, JavaScript. Oh, kamar wani meme da na gani, wai azumi ya riƙe wani ya zo zai sa script ya rubuta JavaScript, ni ma yanzu shi ya yi mun azumi. Script, za mu invoke HTML script ne, tunda mun ce SS daman shine input field da ake ɗauka abin da ka sa a dawo da shi wannan a cikin wannan cross scripting, a dawo da shi a nan. So cross scripting kamar da faɗa ba sun rarrabu. Akwai reflected, shine wanda abun URL ne za ka taho da shi sai reflecting a cikin body. Akwai kuma stored XSS, shi kuma wanda kamar a wajen comment ne za ka yi rubutu ne, in ka yi rubutu ba URL zai taho ba, rubutu za ka yi, za ka samu form ne ka yi rubutu sai zama a page ɗin wanda wasu za su iya hawa page ɗin. Misali comment section na Facebook, in ka sa code ɗin in ya zauna wani ya hau ya executing, ka samu wannan sai kama Facebook reporting ka karɓi kuɗaɗen ka. Akwai document object model XSS. Document object model XSS, DOM XSS, shi kuma ya karkasu, zai iya zamowa is reflected, zai iya zamowa is stored, but amma shi ana amfani yana happening ne. Kun ga wannan a cikin HTML yake happening, abin da muka sa ana dawo da shi a matsayin HTML ne. To tunda a matsayin HTML ne, that's mean a matsayin web page HTML ne ba. So tunda yana cikin HTML za mu iya sa JavaScript. HTML yana running JavaScript, za mu iya sa HTML JavaScript zai mana rendering nashi. Shi kuma document object model shi kuma JavaScript ne, abin da ka sa za a dawo da shi a cikin JavaScript ne. So tunda a cikin JavaScript ne, sai ya zama wannan JavaScript ɗin shi za ka yi injecting code ɗinka a ciki. So yanzu bari mu injecting wannan na reflected. A ciki za mu iya testing da alert 1 mu gane is vulnerable to SQL injection. Za mu iya testing alert 1. To kun gane alerting 1, that is vulnerable to cross-site scripting. Cross-site scripting. Sorry, link ban san ko na wannan ba ne, wannan system ɗina ne. Na yi sharing link ɗin da za ka yi installing kai ma system ɗinka ka yi testing. Kun ga ya dawo mana da wasu. A ciki za mu iya cewa document dot cookie. Wannan duk languages ne JavaScript. So muna assuming mutane suna ɗan idea na JavaScript. So kun ga a ciki ya dawo da me ya dawo mana da shi? Ya dawo mana da PHP session ID. So wannan shine cookie namu. In mutum ya samu cookie nan, wannan a ce website namu ne zai login account ɗin mu kenan. So kun ga ya dawo da cookie. So da su muna wannan. So a ciki kuma duk a haka za ka yi in kana so ka wannan ɗin shi ya zama critical. That's mean akwai wasu wanda kawai report naka SQL injection suke, ba su yanda za su yi su escalating, ba wai escalating to da shi babba ba, inda za ka yi proving proof of work sosai, yeah, proof of concept sosai. Sai misali za mu iya amfani da JavaScript, system programming ya JS redirection. Sai ina yi ina dube. Yawwa, bari mu yi wannan. Kun ga wannan code ne na redirection ko? Misali wannan site namu ne, bari mu sa localhost, ce localhost site namu ne slash sa dashboard, dashboard ko slash dashboard. Wannan kawai na ƙoƙarin ƙara impact ne. Slash dashboard, bari yi plus document dot cookie. So wannan abin da nake so shine ina so abin da ya ɗauka ɗin nan, wannan cookie ɗin da zai ɗauka in ya redirecting namu su wannan sai ya kai mana shi, sai ya dawo mana da cookie ɗin. Ya ƙi JS var kana is supposed to work. Okay, ni na yi shirme.
Ban yi invoking ɗin shi da kyau ba. Okay, window location zai redirecting ɗinmu, mun ce to za mu sa redirecting ɗinmu to localhost ko localhost slash dashboard comma, sai mu wannan shi za mu ƙara wannan a ciki, sai mu sa document dot cookie, sai mu yi hitting. So kun gani a nan me ya dawo da shi? Kun ga document dot cookie ɗin ya yi redirecting ɗinmu to site namu, ya dawo da document dot cookie ɗin a cikin URL namu. So tunda wannan site namu ne, ya dawo da shi a cikin URL, za mu iya mu sa URL ɗin aka hau duk abin da ya dawo a URL ya ɗauka mana saving. So from that muna tura mutum user, kun ga mun saci wannan ɗin shi, mun saci wannan ɗin shi, mun saci session nashi. So in wasu ka musu reporting yin wannan suka ce to ta yaya za ka yi ka ɗauki cookie ɗin tunda kawai yana mai poking ne a wannan ɗin shi, za ka yi amfani da wannan POC ɗin ka musu bayani yadda za ka yi wannan ɗin shi. So sai a ciki sai account take over in ka saci wannan. Ni da account take over babu wani impact sosai, sai dai in akwai ƙananu ƙananun bugs, misali kamar wajen canja password ba sa tambayan all password, to kaga ka yi login za ka canja password kawai, ko kuma wajen canja email in bayan ka hau. So sai stored XSS. Mun yi bayani akan stored XSS. Mun yi bayani akan stored XSS yanda yake working shine wannan. Shine field ne wanda zaka rubuta rubutu ya zauna. Misali in Facebook ne, inda in ka zo creating zaka sa sunanka sai sunan ya zauna. Nan kun ga mun yi sunan mu, misali name sun ce mu sa name AA. Bari in sa Ahmad. Ahmad ma ya sa. Message mun yi rubuta, kun ga ya zo ya zauna. To nan tunda muna lab ne sun ce mana wannan definitely vulnerable to SQL wannan cross site scripting, so ba sai mun wani tsaya duba code ba. So in ka samu field haka wanda zai baka ka yi rubutu, za ka iya testing for cross site scripting, start cross site scripting in ka ga yana ajiye shi. So in yana ajiye abin da ka sani shine stored, that's mean zama ko in ce ajiyewa, storing kenan. Cross site scripting mai ajiya kenan za mu ce. So from that nan wajen sunan mu za mu iya cewa okay, sunan za mu iya sa same wannan abu. Za mu iya sa HTML code namu a wajen suna. Kun ga ya mana shi bold, wannan bai yi bold ba. Kun ga ya mana su bold har da wannan da ke ba mu rufe ba. Za mu iya sa h1, za mu gani duk abin da muka sa kun ga sun fito duka a manya wannan. Vulnerable to HTML injection yanzu. To bari mu gwada cross scripting. Ko in ce okay. So nan yana da limit na abin da za mu sa. So akwai site ɗin da za su baka waje yana da limit na iya abin da za ka sa. So in this case, in limit ɗin da suke ba is just na input ne, na output ɗin ba sa limiting abin da zai dawo da shi. So nan in ka samu field ne misali mai wannan ɗin, za ka iya zuwa haga size sun sa 30, misali za mu iya sa shi mun sa 300 ko wani abu, zai zama ya ƙara mana size. Kun ga ɗazu da ya iya barin mu yi rubutu. Oh, still okay. Yawwa, mun ƙara yanzu wannan ɗinmu ya ƙi barin mu yi rubutu ɗazu. Mun sa 1, za mu mun ce me za a yi script na JS za a sa. Shi ake sawa, za mu yi copy in case in bai ba. So haka muna 7 abin da ya mana ya fito mana da pop up ɗin. Ba kun ga suna bai yi ba saboda me yasa? Saboda JS ne. In za mu duba HTML wannan ɗin page ɗin, HTML code, kun gani abin da muka sa script 1 ɗin da message ɗin da muka sa AA ya fito. Still duk wani user da ya zo in yayi refreshing page ɗin zai mai alerting wannan. So in a ciki in ka sa HTML code in JavaScript code na direct da ya ɗauki session cookie ya tura maka yanda muka yi wancan tura ma site ɗinka. Still kaga an ƙara samun SQL injection a store mun yi wannan. So sai document object model. Shi wannan mun ce a cikin JavaScript ake invoking ɗin code ɗin. Sai wannan bari mu duba code ɗin mu gani. Idan muka duba code ɗin Mun ga wannan wajen inda yake wannan suke amfani da document write, suke sa options, suke writing ɗin shi a cikin PHP. That means suna amfani da JavaScript ne su rubuta HTML code. Suna amfani da wannan ne su sa wannan a cikin HTML code. So in this case, bari suna amfani da JavaScript muka ce ko? So in this case nan wajen sun bamu, amma sun nuna mana just wannan ne option form ne wanda za mu zaɓi language da muke so. Misali mun ce language French, sai muka ga me ya dawo a cikin URL. So kun ga an samu reflected, but amma document object model ne suka ce mana a nan. So dole yanzu mu iya mu gano document object model ɗin mu exploit na shi. So in this case me suka ce mana? Bari mu wannan, bari mu French ɗin nan, kun ga shi suka dawo mana da shi. Sun tura shi sama da muka zaɓa. Bari mu yi refreshing page ɗin. Bari mu cire French. Mun cire French, bari mu ƙara danna nan. So kun gani nan ba a nuna wani an zaɓe shi a yi sama ba. Bari mu zaɓi German. In muka sa select, to kun ga an tura Germany ya yi sama, to shi aka zaɓa ya yi sama. Da muka dawo source code ɗin muka duba yadda suka tsara shi a nan. Nan source code ɗin za ka yi duba tunda is wannan visible to kowa, just mun yi control U ne. In a Chrome kake amfani da shi ko Firefox ko wannan, in kuma a Android ne zaka iya view source ka ƙara gaban URL ɗin ya kasa su website ɗin. Zai baka wannan ɗin shi source code ɗin na ainihin na interface na front end ɗin kawai. So in muka lura wannan code ɗin yanda yake mana bayani shine me verification waye waye ɗinsu lang value, lang value ko default is equal to yana ɗaukan abin da muka sa ne value yayi. Okay, wannan suna ɗaukan da kai value su yi decode URL. In suka yi decoding URI ɗin, dama URL ana decoding ɗin shi. Za mu zo wannan mun zo wajen yin wannan open direct na decoding na su URL, sai su dawo mana da shi a cikin nan. So document object model yanda ake yi shi, dama mun ce JavaScript ne ake tricking ɗin shi ya yi running JavaScript ɗan uwan shi ko ya running HTML. So tun da haka ne mun abin da muka sa a nan shi yake mana reflecting ya mana creating sabon abu a nan. So yanzu German ɗin nan za mu iya wargazawa mu sa me, mu sa ballakwace. So kun ga ya dawo mana da ballakwacen mu. That's mean input namu yana dawo mana da shi a cikin body. So a nan za mu iya cewa to yanzu tun da haka ne bari mu gwada sa HTML code namu mu ga ko zai yi. Mu ga ko zai yi. Kun ga B AA ya dawo amma bai dawo a bold ba. Bari mu sa H1. H1 H1. Still AA ya dawo, bai dawo mana a H1 ba. Kamar yadda da muke duba mu muka gwada wannan ya dawo yana dawo mana a bold, so bai dawo mana a H1 ba. Kuma dama sun ce mana document object, so akwai field ɗin da zaka samu zaka yi testing normal wannan ya ƙi yayi. So by analyzing the code kamar yadda muka gani, in kai get method suke ɗauka abin da kai posting shi suke dawo da shi a cikin wannan, suke document write su rubuta shi a nan su ƙara shi a matsayin option. Kaga shi suke yi duka su ƙara shi a matsayin wannan. And in ka lura wannan abun duka duka a cikin script yake. To tunda a cikin script yake, that's mean yana buƙatar JavaScript za mu yi run a ba HTML ba. In kuma za mu yi run HTML kamar da suka yi mun yi invoking wannan ɗin tunda shi JavaScript wannan ne muka sa shi kafin sai mu zo mu sa wannan ɗin mu a ciki. Bari mu ga da mu ga document.write, bari mu sa h1 h1, bari mu ga da mu ga ko zai yi ko still bai yi ba, ya da mana document.write namu. Me yasa ya da mana document.write namu? Yanda code ɗin suka tsara shi, abin da ka sa nan, value da ka sa shi za su ɗauka su sa shi nan. So in kuka lura wannan document.write ɗin ba mu kulle shi ba, so zai ɗauki duk abin da muka sa ne, tunda dama an ce na ɗauke shi a matsayin string, an buɗe string a nan, zai sa mana shi a matsayin string ne, ba zai render shi ba. Mu ga da terminating wancan, mu testing ga ko zai yi, still bai yi ba. Okay, so bari mu ga da invoking sabon script namu. Document dot write.
Za mu gwada. Mun gwada, me ya da mana da shi? Kun ga ya da mana da AA namu, amma bai da mana da duka wannan dogon turancin da muka yi ba. Ok, tunda haka ne, bari mu ce document.write, mun gwada bashi alert 1. Kun ga ya mana alert 1. Kun ga ya dawo mana da alert 1. Ibrahim Awal, na kana typing komai normal ina. Kun ga ya dawo mana da alert 1 da muka yi invoking a ciki. Ok, bari mu gwada cire script namu. Gwada, kun ga bai dawo mana ba, da ke yanda tsarin code ɗin yake. So za mu gwada kulle wancan, still bai dawo mana ba. So document object model cross-site scripting ya yi depending da yanda tsarin abin yake yi. Yanzu muka yi wannan, in muka zo muka yi wannan script namu, mu zo mu sa, bari mu sa bari mu sa alert 1, kamar yadda muke exploiting su na reflect xx, haka ai muke exploiting ɗin su reflect xx namu. Yayi, a'a, this one is not supposed to wannan, ko da yake medium ne shi yasa exploiting, but amma document object model shi ana amfani da wannan ne. Ana amfani da abun da ka sa, input ɗin da ka sa, instead of a da shi a cikin HTML, sai a dawo ma da shi a cikin JavaScript. So aka dama da shi a cikin JavaScript, sai kai manipulating yanda za ka sa ya dawo ya yi running. Haka ake wannan. So wannan don mun sa medium ne shi yasa wannan simple wannan ya yi script alert wannan ya executing da ke wannan ɗin medium ne. So sai broken authentication and session management. Su kuma nan broken authentication and session management issues ne ake samu wanda applications, misali session ba expire. Misali yanzu Facebook sai su sa in kai login ka zo kai log out, session ɗinka zai tsaya, ko kai log out, instead of su kashe wannan session ɗin sai su bar shi. In kai log out za ka iya ƙara wannan. Right, time ya tafi. Zan yi rushing. Za mu tsaya a broken authentication insha Allah. Sauran sai next class sai mu yi su sharp sharp, ba sai mun tsaya muna bayani a inda code ɗin suke ciki ba. So shi wannan yanda yake amfani, ko kuma maybe mu taɓa IDOR wataƙila, duk da kamar babu a lab ɗinmu. Yanda yake shi break authentication, za ka yi log out ma abu. Idan ka yi log out, sai zama session ɗinka na da is still valid. So abin da yasa na ake ganin shi security issue shine, misali yanzu za ka iya zuwa kawai ka ga ma notification a Facebook a ce wani ya hau account ɗinka a so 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 wani waje. So wani ya hau account ɗinka a so so wani waje, abin da za ka yi shine ka yi log out ka canja password. So in ka yi log out ka canja password, abin da ya kamata shine za a yi log out ɗin shi shi ma a can inda yake. Idan aka yi login ɗin shi out a can inda yake, sai zama ba zai iya accessing ba. So wannan breaking authentication and session management kuma shine ko ka yi log out ɗin a can inda kake, zai wannan ka yi log out wani ya hau account ɗinka, shi ba za a yi login ɗin shi out ba a ce ya sake login. Misali ya samu cookie ka ne ya hau, ba za a yi login ɗin shi out ba a ce ya sake login, ko kuma ya samu password ɗin ba login ɗin shi out ba a ce ya sake login. So shine wannan inda ake samun breaking authentication session management. Sannan broken authentication OAuth stealing zai iya faɗowa nan. OAuth stealing kuma shine ana amfani da wani vulnerability mai suna open redirect. Open redirect yanda yake working, ina ga akwai open redirect a nan. Secure capture. Brute force. Open redirect. Babu a wannan lab. Zan sa wani lab next karatu mu insha Allah. Shi lab ɗin kamar na OWASP ne, OWASP GOAT, sorry, GOAT, OWASP, OWASP, OWASP GOAT.
Yawwa, OWASP Web Code. Shi OWASP Web Code shi tunda OWASP top 10 muka ɗauka muke yi, shi yana da wannan akan duka, shi yana da duka wannan da muke buƙata duka. In muka ɗauki wannan, in muka ɗauki duk abin da muke so mu yi akwai duka akwai, amma wannan kuka lura babu wasu wannan. Yanzu muna so mu yi bayani akan broken authentication session management, babu. Sai wannan weak session ID, so babu shi. So wannan kenan, kamar OAuth stealing duk sun faɗa broken authentication. Shine an yi authenticating app ga yanda zai dinga yi, sannan ko kuma kamar irin su response wannan response wannan response forgery, ko kuma mu ce response changing, wanda za ka yi requesting site misali zai sa ma in ka sa a error ɗin da zai dama da shi, zai dama username error. So sai a sa a site ɗin kuma a ce ma backend idan response ɗin shi in ya dawo da error ne, kar ya dawo mai da details ɗin shi. Idan bai dawo da error ba kuma ya duba user da ya sa ya dawo da details na wannan user. So duka wannan broken authentication ne a session wannan. So ina ga time ya ja sosai, za a ba su wai one hour ne amma gashi yanzu har 12 ya je. Ina ga za mu tsaya a nan mu karɓi tambayoyi. Duk da na tsaya na ɓata lokaci a wannan SQL injection. Na tsaya za mu yi manual shi ma ba mu yi exploiting ba, kuma wannan ya zo yi gashi open redirect da ba mu yi shi ba wanda muke so mu yi explain akan broken authentication. So next class namu insha Allah za mu installing OWASP WebGoat. Kan tsaya installing nashi ya ɗan ɓata mana lokaci. Za mu installing ɗin shi akan server namu. Idan muka installing nashi, gashi nan zan ajiye, maybe wani zai iya wannan ɗin shi yayi testing. Idan muka yi installing nashi sai mu zo mu fara mu ci gaba daga kan broken authentication and wannan session management, sai mu haɗa da register with HackerOne, yadda aka register da HackerOne. Sabida HackerOne suna ɗan ba da wani abu ma users in kai register a HackerOne suna ƙara ma da wani littafi mai tura web one web app wannan in searching auto ɗin Peter Yaworski 101 Peter. Yawwa, ba wannan real world bounty ɗin ba, akwai na ɗayan shi wanda wannan kun gani kusan $29 suke sai da shi. To akwai na ɗayansa, Ibrahim ko aka samu sunan shi web application 101 shin hunting 101 Peter. Yawa, web hacking 101. Yawa, gashi nan Peter Yaworski, kamar mun shi a Amazon ɗin can ma ke baya ciki. So HackerOne suna ba da littafin kyauta ma mutane in kai rijistar. Peter wannan 101 web wannan ɗin na Peter Yaworski wanda paid ne, amma in kai saya ne HackerOne sun saya ma in kai rijista da su za su baka littafin don ka yi amfani da shi wajen zai guiding naka akan bug bounty ka ɗan koya. So shi yasa mu ɗauki HackerOne ne bayani akan shi da har yanda za a yi reporting a HackerOne insha Allah za mu yi amfani duka a cikin bidiyon za mu yi wannan. So ina ganin za mu fara amsan tambayoyi. And next karatunmu za mu yi sauri sai mun gama waɗannan bayani akan vulnerabilities ɗin before next after wannan, that's mean last wannan ɗin mu a Ramadan sai ya zama in Allah ya kai mu mu yi akan wannan akan recon, yanda zaka ga kamo gano waɗannan bugs ɗin akan real applications ba akan waɗannan ba. Yanda in ka samu target kana so ka yi hacking, abubuwan da zaka bi, steps ɗin da zaka bi, and from that steps har ka je ga ka samu bugs ɗin ka yi wannan hunting nasu. Ina ga yanzu za mu tsaya nan mu fara karɓan tambayoyi insha Allah.
Eh, kamar yadda muka yi wannan a last wannan karatunmu, yi bayani a yadda za a yi ka gane wannan ba tare da kana irin vulnerability ba. Shine duka bayanan da nake yin nan. Eh, sorry, ba kana da irin programming ba. Shine duka bayanan da nake yin nan based on yanda kaga site ɗin yake ma responding. Shine yanzu misali mun zo mun yi bayani akan injections, mun ɗauki SQL injection, mun ce inda ka samu field, in ka sa abu sai ya baka abu. Ka fahimta? In ka sa abu sai ya baka abu. Misali site ɗin news ne ka hau, ko kuma wancan da muka sa, kaga in mun sa one sai shiga database ya ɗauko mana user mai ID one ya ba mu abu. So from that in ka kalli abu, in ka sa abu zai dawo ma da wannan. In ka sa, sorry, in ka sa duk abin da ka sa input field zai dawo ma da shi a body. So from that, from behavior din, bayanin da muka yi a baya shine a behavior wannan na SQL injection din shine abin da muka sa yana dawo mana da suna da wannan ne. From that, tunda suna yake dawo mana da shi da first name and last name, za mu ce so wannan abin da muka sa yana zuwa direct ne cikin database ya mana fetching. So zai iya yiwa abin da muke sa nan database yake zuwa direct. Tunanin da za mu yi kenan tunda mun ga abu yana canjawa. Okay, so za a bayani akan security. Shine shi, to haka zai sa ka gane duk inda yanzu kawai wannan ɗin zaka sa ka in je ka je kana ka samu site kana hunting akai ka ga an baka field zaka sa abu. Zaka iya misali ka sa sunanka ne ko ka wani wannan sa abu wannan misali ka sa suna ko ka yi message, ko kuma in ka sa like news zaka yi paging ko pagination na site ɗin, in ka sa zai dinga next page, next page, next page, next page, next page. So from that zaka iya cewa okay, wannan wajen maybe is vulnerable to SQL injection. Dan abin da ke faruwa in ka ga website ba wai daga kallo ba ne za ka kawai za ka je ka yi attacking bug ɗin. Kamar yadda na faɗa, it's just like a game. Za ka yi tunani ne based on yadda ka ga site ɗin yake ma responding in ka bashi abu. Based on haka ne za ka yi tunani ka ce kaza ne a wajen. So yanzu da muka yi bayani akan SQL injection, ka gani in dai abu in ka sa in ka ga kamar database yake zuwa yake ɗauko ma abu. So za ka iya cewa so ta iya yiwuwa wannan abun da kake sa database yake zuwa yake query. So daga nan sai ka gwada sa mai wannan ɗin SQL injection. In baka sani ba, kamar yadda ni ma da kaga na zo exploit na SQL injection manual ɗin, zuwa kawai na yi Google na sa SQL injection manual. Don wahalan abun shine a ce baka san da shi ba kwata-kwata. Amma in kana da idea, akwai abubuwan da za su yi guiding naka sosai, ba komai sai ka tsaya ka haddace akan kawa, akwai abubuwan da za su yi guiding naka sosai. Duk wani akwai tools da nake kamar yanzu wannan da ina yawan surutun shi a wannan sunan shi duk well ke ROS duka duka before azumin nan ne ban yi wata. So kaga na zo kuma ina developing tools kuma advanced recon na web security ina developing da shi wannan yaren. So an kuma yanda nake duk da ban gama ba, wani waje ina so na sa a Rusty a mun an ban iya wannan function din ba, amma da ke yana da idea kan programming na san ana iya yin kaza da misali yanzu a ce haɗa numfashi, kaga yanzu za a iya haɗa numfashi da programming language ba, but amma ka san za a iya canja ma text color da programming language, ko za a iya sa computer ta mutu da programming language. So sai ka shiga Google sai ka ce okay, ya za a yi da programming language kaza ka iya kashe computer, sai ka yi wannan, za ga sun baka kamar Stack Overflow, za ga an babbaka bayani akan yayin da za ka yi kaza, sai ka ɗauka sai ka yi amfani da shi. So shine haka, farko abin da ake so shine idea, mind, kai building mind and idea ka akan abu. In kai building wannan shikenan ya wuce. In dai kana da idea, kana da wannan akan abu, kana da idea, shikenan ka gama cin ƙarfin abu. Tunda yanzu the world is open, komai gashi na internet, zaka shiga kawai ka je ka rubuta kana son kaza ya baka. So in dai kana da idea za ka yi komai, za a yi ta mamaki a ce ya kai kaza, ya kai kaza, ba san duk it's just kai ta googling ba ne. Don ni ma yanzu tool ɗina za ka ga yanda nake ta googling, in ka ga code ɗin da function ɗin da yake za ka yi mamaki, but amma duka it's just abubuwa da yawa googling. In na yi googling wannan na gane yadda ake na haddace shi, shikenan an wuce wajen, shikenan. Sai kuma debugging na abu, na error, sanin ainihin tushen abu, shi ma zai taimake ka sosai. To shi yasa muka yi ta bayani akan SQL injection, ya ɓata wani lokaci. Ka gane ya bug ɗin me yake jawo shi, ka gane me yake jawo shi, exploiting ɗin shi zai ma sauƙi, don za ka iya searching akan exploit ɗin akan internet ya baka bayani.
Shine. So before wani question, yanzu bari mu ga akan severity na bug. Severity na bug, kamar da Ibrahim ya buƙata a sake, shine yanayi, severe, yanayi wannan, ya yanayin abin yake, yanayin shi yana da tsauri ne sosai ko kuma sauƙi-sauƙi ne ko ba wannan ba. Kamar tun da bug za mu iya ɗaukan shi a matsayin cuta ko damuwa da yake damun application, so za mu iya ɗauka mu kasa shi a matsayin wannan. Misali yanzu mu ce, misali yanzu a ce ciwon kai, irin ciwon kai kaɗan haka na stress, a ce ai shi bai da yawa, a ce okay, so bai da yawa, za a iya ɗaukan shi a matsayin low, wanda yana tattare da mutum ma zai ba zai wasu ba zai hana su wasu aiki ba. A ce medium, misali a ce irin ciwon ciki mai tsanani haka. A zo a tafi high, a ce high, misali a zo a ce an shiga ulcer, a zo a ce an shiga critical, an shiga su wani cancer ko wani ciwon hanta ko na koda haka. So haka suke bug severity ɗin. Shi ne muka ce low vulnerability su ne bug ɗin da zaka samu wanda su zaka yi attacking client ne direct, kai tsaye. That's mean shi user zaka yi attacking nashi. Shine irin wa'annan low vulnerabilities ɗin. Shine akwai irin su open redirect a cikin su, akwai su content spoofing, wanda yawanci wasu ba sa wannan ɗin shi, wanda su open redirect zaka tura ma user ne. Misali ka tura ma user google.com, login na google.com, yana gama login, instead of ya kai shi site ɗin Google inda zai ci gaba, ko kuma Facebook, instead of ka gama login ya kai ka newsfeed naka, sai kai ka site ɗin attacker. So an samu open redirect kenan. So shi aka open redirect take. So kaga a nan idan mutum yana dan idea akan computer, in ka bashi ya login, in ya ga daga nan ya kai shi site ɗin attacker, in ya duba URL ɗin zai ga ka kai shi wani site ne, zai ce a wannan is vulnerable, sai ya ƙi ya sa defense ɗin shi. So wannan shi yasa ya zamo low, ba kowa ba ne zai fada a irin wannan attack ɗin. Okay, zai kai ka kai ya yi redirecting ɗinka wani site ne. Wani zai iya gane ya yi redirecting ɗin shi wani site ne daga yanayin site ɗin ko ya duba URL ɗin. Sannan kuma impact ɗin da zai yi har sai user ya ba da details ɗin shi. So shine ya mai da shi low. In user ya yi redirecting user wani site, user bai ba da details ɗin shi ba, so kaga ba a yi exploiting bug ɗin ba. Ba a yi abin da ake so da bug ɗin ba. Duk daga nan bug ɗin an yi creating POC, proof of concept, amma ba a yi wannan ba. Sai akwai medium. Medium shine irin su cross site scripting da muka yi testing, wanda su wannan in ka tura ma mutum link kawai zaka tura mutum link, yana buɗewa shikenan ka ƙwace account ɗin shi. Irin CSRF, wanda yana buɗe link ɗin, misali in CSRF ne, za ka seta payload ɗinka zai canja mai su password nashi misali, ko zai canja mai suna. Kaga yana buɗe link ne, bai yi wani komai ba, buɗewa kawai yayi sai ta mai abin da bai so. Misali yanzu a ce za a turo ma link a Facebook, wanda kana buɗe link ɗin a Facebook shikenan an ƙwace Facebook account ɗinka. So irin su ne medium. So and medium ɗin irin waɗannan ya danganta da irin site ɗin. Eh, to bari zan dawo wannan kan Gmail. So shi haka yake wannan, kamar wannan medium kenan ba? Medium kana buɗe link shikenan an kwashe, in cookie ɗinka ne an ɗebe shi an yi wannan. So kaga shi ya fi wancan wanda daga buɗe link ne an kwashe cookie ɗinka. So and after that sai wannan, sai high. High kuma a ciki mun ce sometimes SQL injection suna iya shiga ciki, ko kuma su OAuth stealing suna iya shiga cikin high, and sometimes still su wa'annan wannan. Abin da severity yake nufi kamar da muka faɗa ba shine yanayin wannan. Yanzu ciwon kai, akwai wanda in ciwon kai ne, kaga ciwon kai za mu iya ɗaukan shi a matsayin low, rashin lafiya, Allah na tuba. Akwai wanda in ya same su, su kuma zai kashe su kai tsaye, zai iya zama ajali, ko kuma wannan, ko kuma ciwon ciki, wani ciwon ciki nashi da yanda yake. Wani ciwon ciki ya same shi just kawai zai ji wannan ne, in ya je bayan gida ya ba haya shikenan ta watsake shi ya tafi, ciwon cikin ya wuce. Wani kuma ya dan sha magani shikenan. Wani kuma ciwon cikin ya riƙe shi zai ta murɗe murɗe ne, ya ta yi kamar zai mutu, ya kwana ko ya ini bai iya bacci, bai iya komai, a takure. So kaga severity na bug yana iya zama based on company yanda suke. Yanzu misali Facebook, a Facebook yanzu aka iya samun CSRF, ga Facebook sun ma triaging CSRF ɗinka a matsayin high. Sabida me yasa? Facebook waje ne na chatting, waje ne na sake abubuwa da yawa, sirri da waye-waye. A ce an samu wannan wanda mutum yana clicking zai ɗebe wannan, za su iya triaging ma shi a cikin high. So in ba su yi a cikin high ba ma kuɗin zai iya zama babba. So high shi ya ɗan fi medium sosai.
And kuma high sometimes zai iya zama medium ne, but amma impact ɗinsu na da yawa akan wannan server ɗin. Based on yanda site ɗin yake, haka shi yake medium ɗin. Shi ma ana iya redirecting na haka Facebook sosai kamar yanda mai sake. Medium vulnerabilities su ma ana iya wannan ɗin su chaining nasu, like su zamo account take over. Yanzu kamar wannan da muka yi ɗazu, har Ibrahim ya ce account take over, mun yi reflect SS ne wanda medium ne, amma haga mun yi chaining nashi ya zamo babba, wanda daga from that mun yi wannan. And wasu suna iya yawa stored XSS zai iya zama high, stored XSS zai zama high, saboda misali stored XSS zai iya zama high. Yanzu stored XSS misali in ka same shi in a profile ɗinka ne, zai iya zama medium. Profile naka zai iya zama ba kowa ba ne zai hau profile naka, ka fahimta? But amma in ya zamo ka je ka yi shi a wani babban page ne, za su iya ɗaukan shi a matsayin wannan. Yanda yanzu bug bounty yake, bug bounty ya zamo kamar kasuwa ne, ya zamo kasuwanci ake kawai a wajen. So ya zamo abin da kai reporting suna gani me illan da zai jawo ma wannan, suna duba based on impact ne sai su yi wannan. Wani report ɗin za ka iya yi based on CSSV, Common Vulnerability Score, wannan da aka seta shi, za ka kalla low ne in ka bi ka'idojin, in ka sai za ga low ne ko kuma za ga medium ne, but amma impact ɗin da zai jawo ma wannan company sai ga sun triaging ɗin shi a matsayin high. So haka yake. Yanzu akwai command RCE, yanzu akwai RCE da wannan kaga command execution mun yi shi. In za mu ɗauki command execution is a critical vulnerability tunda za ka executing shell command ne. But amma me in ya zamo ka samu shell command ɗin nan a matsayin akan server ɗin da ba sa amfani da shi sosai, computer da ba sa amfani da shi sosai, ko kuma suna amfani da computer sosai, but amma wa'yansu files, misali etc/passwd da muka yi hau ɗazu, sun yi restricting in ba da shell ka hau ba, ba za ka iya wannan ba. Kai kuma baka san shell user ɗin shi baka, sorry, in ba da root ka hau ba, an kai kuma baka san administrative ɗin ba, that's mean root password ɗin. So kaga that's mean ba za ka yi exploiting ɗin shi kamar da shi critical ba, severity shi zama vulnerability RCE, but amma abin da za ka yi kaɗan ne da shi. So at that moment kawai ya zamo misali za a iya cewa ya koma medium ko kuma ya koma high tunda severity nashi ya ragu. So bug duk category da ya faɗa is based on impact da zai ja ma wannan company ɗin, shi yake determining nashi. Yanzu kamar ni kwanaki na samu wasu bugs guda biyu a wani private program da tool ɗina da yake haɗawa DQL ɗin da nake recon da shi. Ɗaya na samu HTML injection, HTML injection a cikin JSON, wannan JSON error page. So JSON error page ɗin suna ɗaukan abin da ka sa su ce ma wannan abin da ka sa ba daidai ba ne, mistake ne. So sai zamo instead of JSON ne su dawo da content type ya yi rendering a matsayin JSON. Shi browser ya reading ɗin wannan a matsayin JSON, sai suka sa yana reading ɗin shi, suka yi mistake yana reading ɗin shi a matsayin HTML. So suka sa yana reading ɗin shi a matsayin HTML. So sai zamo JSON ne amma ya dawo a matsayin HTML. So ya zamo tun da ya dawo a matsayin HTML zan iya sa HTML code da JavaScript code mai da shi wannan ko. So ya zamo XS tunda cookie zaka sata na mutum ka hau account ɗin shi, yana clicking link zaka hau account ɗin shi, yana clicking shi kenan ka hau account ɗin shi. So sai zamo wannan domain ɗin da na hau kai ɗin, ko kuma in ce subdomain ɗin, sai zamo baya ɗauko cookie na sauran subdomain da suke da sensitive cookie na kan user abu. So sai zamo ya rage severity ɗin shi, ya koma ƙarami sosai. Based on wannan sai zamo ya mai da shi sosai. Sai zamo kawai ba zan iya ɗaukan cookie mutum ba na hau account ɗin shi. Duk da medium ne, dole low na musu reporting. An su ma da har sun triaging nashi a matsayin sun mai da shi wannan medium. Eh, sun mai da shi medium, daga baya suka zo suka rage shi suka mai da shi low. Saboda ba abin da zan iya exploiting da shi sai dai kawai da sa JavaScript da zai redirecting ɗinka to wani page. Kawai redirection kawai nake iya yi da shi. So kaga ya zamo low, that kawai ya zamo low ne tunda redirection kawai yake yi, sai zamo low. And after that still sai na samu open redirect. Da na samu open redirect, sai wannan open redirect ɗin kuma sai ya zamo na musu reporting, sai suka kulle as informative na masa karɓan open redirect akan login page. So sai ya zamo after that sai na yi chaining din that open redirect to OAuth stealing. So OAuth stealing shi kaman cookie stealing ne, ko in ce session stealing da zaka iya yi da cross site scripting, wanda zaka ɗauki in mutum ya yi amfani da Okta ko kuma sauran irin site ɗin haka da suke providing OAuth wannan authentication, auto authentication. In ka amfani da su irin su ne za ka yi using social media Ka sa login na social media a site ɗinka. So ya zama open redirect ne, but amma wannan open redirect ɗin ba cookie yake damun da shi ba, yana damun da session ko kuma in ce access code, wanda wannan access code ɗin in na samu na user zan iya hawa website ɗin da wannan access code ɗin shi a matsayin shi. So sai ka gani open redirect ne, but amma open redirect da aka yi chaining nashi to OAuth stealing ya zama impact nashi yayi yawa, yana stealing wani abu, shine wannan OAuth token ɗin. So sai ya zamo ya koma medium, ya tashi daga wannan. And OAuth stealing in most cases in inda kake exploiting ɗin babba ne yana komawa high, so sai koma medium a my case. So haka ne bug ya danganta da impact ɗin da zai jawo ma kamfani, shi yake wannan ɗin shi. Open redirect kaga yanzu an maida shi ya zama wannan medium da yake low, sorry, high ma suka yi triaging nashi high, ya zamo daga low ya koma high. Shi kuma wannan medium ya kamata amma ya zamo low, saboda me yasa? Abin da za ka kai exploiting ɗin shi kaɗan ne. So haka ne RCE ma za a iya kai reporting RCE, but amma saboda impact shi kaɗan ne. Na'am, sai wani tambaya? Okay, sorry, time, bari in baka amsa. Ina ga abin da ka ga wannan abin da na yi na ina ga maybe na command execution ne, ina amfani da can interface na web ne, ina ba da proof ne na abin da muke a web shi yake happening akan system din, shine na dawo terminal nake yi vulnerable code din shi ke. So bari in ƙara ansa wani kuma wannan da zai iya zama maybe irin naka. Shi kuma wannan SQL injection still akwai way biyu da ake za ka yi exploitation SQL injection manual, shin da muka so mu gwada muka zo ba mu yi ba, muka dakata yana ta ci mana time. Sannan akwai kuma wanda ake yi da wannan abun da SQL map. Akwai kuma na Android, sunan shi ina ga Android SQL ne sunan application ɗin. Akwai na SQL map, na ajiye link ɗin shi, in ka duba cikin links da aka yi sharing a wannan ɗin za ka gansa a ciki. Na SQL map wanda shi kawai URL za ka bashi da kanshi zai scanning na baka wannan output. Ina ganin ansa tambayan ka kuma. Duka kowanne zai ba da result ɗaya. Za ka yi amfani ta website ɗin ka yi irin wannan ɗin SQL injection ɗin. In manual kake so ka yi, manual ɗin ya fi flexibility ne tunda komai manual kake sa, but amma yana consuming time. Shi kuma wannan na SQL map shi kuma automating ɗin yake yi. Sai ana full bayan duba wannan ɗinka. Sannan za su iya, eh, masu Android za su iya wannan, za su iya yi da Android SQL ne ko me, bari dai in duba. Don wannan SQL injection ɗin nan na jima sosai ban yi wannan ba. Da ke ni a tunanina ina ga kamar live zai wahala site da nake hunting a samu SQL injection a kansu. So rabona da wannan ɗin SQL injection ina ga tun around 2015. Bari in duba Android SQL injection app, bari in ga. Ko kuma za ku yi amfani da Termux ku yi installing SQL map a ciki, ku yi wannan ɗin wannan, ko kuma akwai ina ga Android SQL, oh, SQL ne. Na manta sunan na Android ɗin na application ɗin da ake SQL injection. But amma ina zuwa kamar a YouTube ɗina ba zan rasa tsohon bidiyo da na yi 2016 akan SQL injection wanda na yi amfani da shi. Ina ga bari in sharing kawai YouTube channel ɗina ɗin Tsohon YouTube channel ne ma. Akwai post ɗin da na yi akan SQL ɗin, akwai videos da na yi akan SQL injection manual da kuma da Android application, so sai ka duba zai ɗan ma wannan, za ga sunan Android application ɗin sai kai wannan. Baya Play Store. Baya Play Store. So wannan na ga ya sa Hackbar. Hackbar ma ana yi, but amma Hackbar ba automatic ba ne, manual ne Hackbar. Za ka sassa wannan shi wancan Android SQL ɗin za yawwa Droid SQL, yawwa. Ibrahim ya yi sharing ɗin shi Droid SQLi. Yawwa, shi ne Droid SQLi. Shi ne wannan. Shi ne wanda yake yi automatic, shi kamar SQL map shi ne, amma SQL map ya fi shi features da yawa. SQL map za ka iya ƙara difficulty shi yadda zai samu ma box. Eh, duk result ɗaya ne, time 7 ne kawai. Hackbar da manual duk sak ɗaya suke, ba bambancin Hackbar da manual. Just dai shi dai kawai dai wasu in command ɗin ne ga ya ɗan fito ma sai ka daddanna ya ma wannan. Amma shi manual ne, ba kamar wancan da zaka bayar ya ma analyzing kuma ya baka ba, irin su Droid SQL I da su SQL map. Yawa, sai last wannan question ɗin da ya yi na Gmail ɗin nan. Gmail ɗin nan kamar da yanzu kaga mu bug bounty muke, so duk wani wannan ɗin da za mu bi akan su Gmail wannan, duk da cikin wannan ɗinsu sun sa za ka yi testing akan account ɗin da aka baka right akai. Misali yanzu account ɗinka ne ka yi losing wannan, zan iya testing akai tunda ka bani ka ce naka ne na yi testing akai. So zai iya yiwuwa zan iya yi tunda naka ne ka bani wannan, a cikin policy su akwai haka. But amma issue da ke faruwa shine Gmail ba wai za a ce is secured ba ne, but amma suna kashe kuɗi sosai akan security sosai da sosai. So zai zamo ba zai yi sauƙi ba wajen exploiting nashi, zai zamo sai an ɓata lokaci an ta yaya an ta yin wannan, zai ci time sosai before a exploiting. So the easiest way da za a yi wannan shine kawai a musu reporting akan wannan, akan issue ɗin, gashi gashi abin da ya faru, account ɗinka kaza kaza, sai su ɗan baka wasu abubuwa ka musu confirming account ɗin naka ne, shikenan sai su buɗe ma. Okay, so ina ga kamar ya ƙare tambayoyin ko? 12 ma mun kai da rabi. Ok, ba damuwa. So in ya ƙare ina ga insha Allah sai an jima. Assalamu alaikum.